Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Musulmina, da fatan za mu kasance a cikin shiri yau ya sanan TV daga wancan ta mai albarka ga gudunmawa da shawarwari da muka saba bayarwa ga 'yan uwan baki ɗaya da hanyoyi masu sauƙi domin kula da lafiyoyin jikunanmu baki ɗaya. Kada ya manta da yin subscribe da yin like in yau ne fara ziyartar ga wancan tamu mai albarka. Za mu ci gaba da ba da shawarwari da gudunmawa ga lafiyoyinmu ga dukkanin 'yan uwan maza da mata game da lafiyoyinsu baki ɗaya. To in Allah ya yarda, a nan gaba za mu ba ku fa'idar da ba ku taɓa tunanin za a ba da ita ba. Kuma za mu ci gaba da ba ku fa'idodi masu ilmantarwa da nishaɗantarwa ga dukkanin jikinmu. Yau wannan fa'idar ta ta'allaka ne akan abu ɗaya zuwa biyu shi kuma. Za ka samu namiji ne illa mutum ya kai mutum ƙato iya ƙato, amma baya yin mu'amalar aure da matarsa zuwa sau uku ko sau huɗu a dare. Kuma a fili ya gana fiyar da musu shi ya ce shi ne jarumin namiji ko kuma ce shi mai ƙarfi ne. To a gida kuma shi fanko ne, bai da wani amfani. Kuma kana gani kai ka san a zahiri akwai mai lafiya. Amma a gida ba mai lafiya bane a gun matarsa. To irin wannan matsalolin in kana jin sa tambaya ma ka rasa ma ta yaya ne ka ji kuma samun matsaloli. Kuma irin wanda ya kai har ya kai matsayin ma kana jin sha'awa za ka fara mu'amala da matar taka daga nan kun fara wasa har kai inzali. To hakan ma takan iya kawo har ta kai mata ma da zarar zo ma sai ka ji ta ƙi accepting ɗinka ta karɓe ka. Sabida wannan matsalar da kake da ita. To ba za a ce komai ba. Akwai dai jaraba ko kuma akwai ganganci a ciki. Amma in sha Allahu da aka yi ƙoƙari aka wannan haɗin, an samu za a samu waraka. Yakan iya ƙara sha'awa fiye da duk inda kake tunani. Kuma yana maganin saurin inzali na yankan shakku. Sirri ne mai ƙarfin gaske kuma sirri na mujarrabi. Da fatan dai kun ji mu, kuma za a yi ƙoƙari a yi haɗi kuma ababen da muke faɗa domin dai amfani al'umma baki ɗaya. Da fatan kun ji mu kuma za ku yi ƙoƙarin haka. To Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'ar jin abin da muka faɗa kuma a aiki da shi. Kuma Allah ya biya wa dukkanin masu buƙata buƙatunsu kuma masu bibiyar mu, kuma Allah ya sa duk wanda ya yi amfani da shi, Allah ya tabbatar da lafiyarsa muka tabbatar mu wa dukkan abin da muke haɗawa. To abin da za ka nema wani abu ɗaya ne, duk mutumin da ya san shago Islamic Medicine Center ce, sai ya ce ya ba shi garin girfa. Girfa dai dukkanin wani shagon ka je ka iya samun ta. Na biyu kuma kowa ya san madara Peak Milk ko kuma madarar shanu. Ita ma tana agazawa. Na uku, zuma. Ita za ka yi amfani wajen haɗin nata. Yanzu ka samu madara kamar misalin kofi ɗaya, sai ka samu girfa ɗin nan cokali biyu sai ka zuba. Sannan ka samu zuma cokali guda sai ka zuba ciki ka kaɗa. To in ka haɗa wannan haɗin, in dai akan matsalar ne ka warke. In fa Allah ya yarda. Saboda in dai wannan ne in dai ka yi ƙoƙari ka haɗa, in Allah dai ka warke. Saboda za ka samu lafiya da baka taɓa hasashen za ka same ta kuma za ka samu ƙarfin jiki da kuma sha'awa mai ƙarfin da za ka yi mu'amala da iyalinka fiye da yadda ake yi. To in ka samu girfa ɗin nan, sai ka samu madarar nan ka zuba a ciki. Cokali biyun nan, sai ka sa zuman nan a ciki sai ka sha tsawon sati 2 daidai. To kan lokacin ma kai ka samu lafiya ma, sai dai kawai aiki ne rage. Yauwa, ka ji yadda za ka haɗa. Muna sanar da 'yan uwa da dukkanin mai son kiran mu zai kiran kan lambar mu kai tsaye ta waya. Amma ka tabbata sai ka ci abinci. Ga masu yin text message za su iya yin ta. Ga masu tambaya masu yi ta ne a channel ɗin mu na Telegram, ga description ɗin mu nan akwai channel group ɗin mu na Telegram mai asalin Shema TV.
Sannan ga masu son kama su iya lambar mu kai tsaye. Sannan mata ta mutane, kar a manta da yin subscribing da like da yin share ga al'ummar musulmi, sannan da yi wa Annabi rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.